Mai Dalili ya fito ya yi magana a dangane da wannan hurumin da ya shafi 'yan ta'addan ƙasar Nijar da suka sako sojojin ƙasar Nijar ɗin guda shida, wanda ya bayyana wani sonan silili a dangane da gwamnatin shi kansa Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa na Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika dai Mai Dalili shahararren ɗan social media ne na ƙasar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a lokacin tsohuwar gwamnatin mulkin ƙasar Nijar ɗin, wato dai ta demokaradiyya ta Muhammad Bazoum. Lalle babu shakka a wannan lokaci Mai Dalili ya taka rawar gani. Haka zalika kowa yana kallon sa da mai gaskiya, shi yasa ma har a wannan lokacin aka sa masa Mai Dalili. Sai dai kuma a daidai wannan lokacin da kasuwar mulkin soja take ci a cikin ƙasar Nijar ɗin, mutane da dama sun fara dawowa da karakiyar Mai Dalili, wanda har ta kai ta kawo ga suka sa mai maras dalili, wanda suka daina yarda da labaransa. A yau ɗin nan dai Mai Dalili ya sake fitowa da wani sabon labari akan tona asirin gwamnatin ƙasar Nijar a dangane da sako waɗannan dakaran sojoji guda shida da aka yi da 'yan ta'adda suka yi bayan da suka yi garkuwa da su. Lalle babu shakka ya bayyana makasudi da kuma silar abin da ya sa su kansu 'yan ta'addan suka sako waɗannan sojoji guda shida. Ya ce wato dai General Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, shine nan wanda ya je ya ɗau kuɗi ya bayar kimanin miliyan 1 da dubu ɗaruruwa waɗanda suke na saifa na ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan ya tabbatar da cewa yana buƙatar ya ga sojawan a waje, wanda ya ba da cin hanci a matsayinsa na wanda ba shi da ƙarfin da zai kwato daga hannun 'yan ta'addan, wanda kuma ya ƙara da cewa ya yi alkawarin sakan masu waɗansu manya-manyan 'yan ta'adda nasu waɗanda ya tabbatar da cewa in ya sake su zai sake samun wata dama a wajen 'yan ta'addan akan cewa su ba su su sha ruwa a ƙasar Nijar ɗin. Wannan ya nuna cewa Abdulrahman Tchiani babu wata tsiya da zai iya aikatawa wajen ganin cewa ya daƙilar da rashin tsaron da yake a cikin ƙasar ta Nijar. Hakika wannan bayani na Mai Dalili ya yi matuƙar cizgunawa al'ummar ƙasar Nijar, musamman irin su Malam Hassan, yayin da suka hau kan Mai Dalilin da maganganu iri daban-daban wanda suke ƙoƙarin wanke Abdulrahman Tchiani a cikin ƙasar ta Nijar, wanda suke ganin Mai Dalili kawai yana yin waɗannan abubuwa ne ba don komai ba sai don irin zautuwa da yi ta cewar ba su da gwamnati a yanzu haka a ƙasar Nijar ɗin. Wanda kuma suna ƙara mai alkawari da cewa babu demokaradiyya babu kayanta a daidai wannan lokaci. Sun kori Muhammad Bazoum kuma sun ɗaure shi, kuma ba za su sake shi ba duk da cewa Mai Dalili irin ƙudurinsu ɗaya da 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin. To fa babu shakka ya sani ko shi idan ya shiga hannun sojawan ƙasar Nijar ɗin sai ya ɗanɗana wa aya zaƙinta. A yanzu dai haka Mai Dalili baya ƙasar Nijar ɗin, ya yi gudun hijira tun bayan da aka karɓe mulki daga hannun Muhammad Bazoum, wanda ya san da cewa shi ma idan da ya shiga hannu sai ya ɗanɗana wa aya kuɗatta, shi yasa ma har ya bar ƙasar ta Nijar, wanda kuma yanzu ke ganin cewa in yana nan zai gane shayi ruwa ne akan irin kama karyar da yake gwamnatin mulkin Abdulrahman Tchiani, wato dai General Abdulrahman Tchiani. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine labaran da muke ɗauke da su a yau a dangane da ƙasar Nijar din kan sojojin da aka sako daga hannun 'yan ta'addan ƙasar Nijar din. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan kara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.